Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya baki ɗaya masu jin yare na na Hausa, ina gaishe da kowa, ban ƙyale kowa ba. To da Allah, saƙo ne nake da shi mai muhimmanci. Ina son 'yan uwa da abokan arziki da Allah su yi mana lamani, su bani some seconds zuwa 'yan mintuna su saurari abin da na zo da shi. Zan yi magana ne akan Ciyaman Dauda Adamu Kahutu Rarara. Ciyaman Dauda Adamu Kahutu Rarara, gaskiya idan ka kyautata mana ka sani, idan baka kyautata mana ba ka sani, idan abun da kai mana ka yi daidai ka sani, idan abun da kai mana ba kai daidai ba ka sani. Shi ne gaskiyar magana. Ni ba mutum ba ne mai manta alkhairi, ba ni manta alkhairi. Wannan dalilin ya sa wa'anda muka isa da su muka ce kar su yi maka magana a lokacin da kai mana abin da kai mana. Kuma ni na ƙi, inda babu wani alkhairi tsakanin ni da kai, to tsakanina da Allah da an ji tuni da duniya ta ci abin da kai mana, ko da babu wani abin da faɗin hakan zai mana, alal aƙalla zan samu in rage raɗaɗin zuciyata. Sannan waɗanda suka yi niyyar mai da raddi su ma da sun mai da ƙila su ma da sun samu ragowa na raɗaɗin abin da ke damun su na kan abin da kai mana. Amma na ce a yi haƙuri a duba alkhairin ni da kai mani a baya. Ka taimake ni a wata rana a lokacin da nake buƙatar taimako, kuma kai ka taimake ni. Wannan dalilin ya sa dama ai ya kamata alkhairi ya kore sharri, kada sharri ya kore alkhairi. Ka yi mana ba daidai ba a kan maganar kuɗin sarkin taki na ƙasar Hausa. Wannan dalili ya sa ka yi mana cin fuska, amma dai ba mu ji daɗi ba. Tabbas babu wani ji daɗi cikinmu, saboda a kan yanayin da kai mana, ko baka san mu ba kai mana wannan abin ka ci mutuncinmu, ko baka san kowa daga cikinmu ba da muka ji tawagar, kai mana abin da kai mana, sai abin Dauda Adamu Kahutu Rarara ka ci mutuncinmu. Balantana dukkanmu ina sa ran babu wanda baka sani ba. Bilhassali ma ni kamar ni sun sa ni gaba ne mu je saboda ganin kusanci na da alaƙata da kai. Shi ne dalilin da ya sa suka ce to bari su sa ni gaba, suna kyautata zaton cewa bancin wancan biyan bashin har ma za a iya samun wani abu ɗoriya a gurinka sakamakon an gani. Amma kaico, cikin ikon Allah, cikin sarautar Allah, sai ka gwada masu su ba su isa ba. Ni ma da suka sa gaban suke ganin ina da wani kusanci da kai ko alaƙa mai kyau, ni ma ban isa ba. Mun shigo gidanka, ka kora mu, ka ce a fitar da mu daga gidanka, a kulle ma gidanka. Kuma mun yi tafiye biya tun daga Katsina har cikin garin Kahutu, har gidanka a matsayinmu na 'yan uwanka masoyanka, wa'anda muke sana'a iri ɗaya da kai, ka san mu muka san ka. Allah ya ɗaukaka ka, muna tare da kai, muke maka biyayya, muke maka fatan alkhairi, ba ma zagin ka. Amma muka kasa cin wannan alfarmai ta watan azumin Ramadan. Muna azumi bakinmu, muka kama hanya duk da rana da zafi da ake, muka je gidanka. Amma ka ci mutuncin mu, kasa aka ci mutuncin mu, kasa aka kore mu, aka wulaƙanta mu. To amma na hana kowa magana, na ce kowa ya haƙuri, mu baka lokaci mu gani, watakila wani ya maka ba daidai ba, mu kuma muka hau ƙaya muka taka sawun ɓarawo. Sannan na ce a yi haƙuri sakamakon ni kai mana adalci, ni kai mana halacci, kuma ba na manta halacci. Na haka kowa ya haƙuri, a yi haƙuri, a bar magana, a sa maka ido. To yau Gashi na fito a sako na farko a gare ka, Ciyaman Dauda Adamu Kahutu Rarara. Ina gaya maka da babban murya cewa tsakani da Allah mu baka yi mana adalci ba, mu baka kyautata mana ba. Amma kuma hakan baya nufin ya buɗe ƙofa mu ci mutuncinka. Sai dai mu gaya maka saƙon cewa mu baka kyauta mana ba, kuma gaskiya baka mutunta mu ba akan abin da ka fi ƙarfi kuma ka ba da, ka cika alƙawarin ne ya faskara. Allah ya sauke. Ina kira gare ka da ka ji tsoron Allah. Ina kira gare ka da ka tuna cewa duk abin da kake da shi Allah ne ya baka. Ka tuna cewa duk damar da kake gani kana da ita Allah ne ya baka. Bai kamata ka wulaƙanta ɗan adam ba kamar yadda ka wulaƙanta mu. Tsakani da Allah ba zan ɓoye maka ba, ka ci mutuncin mu. Ba zan ɓoye maka ba, ka ci mutuncin mu, ka tozarta mu. Amma hakan baya nufin ni in rama ko in bari wani ya rama. Idan na ga wani zai maka, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Rabiu M Yaro daga jihar Katsina ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.